Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe. Allah, wannan tana magana ne akan matakan tarbiyya. Ta ce ta kasa yadda za ta yi ɗanta in ya fara tasa sai ya zama tana faɗa yana faɗa, ba za ta iya hana shi ya hannu ba. Shine take neman mafita a gun malam, ya kamata ta yi. Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai ita ta yi ƙoƙari ta tabbatar ba ta sa in sada nasa mahaifin bai gani ba, ta kiyaye wannan. Sannan na biyu, lokacin da ya taso kar ta dinga baris da shi. Ɗa in ya zo in ya hau fo ya dinga cewa na gama har sai najasa ta bushe masa, to ta sai tsiya a gurin ɗan. Sannan ta waye gari ba ta damuwa da maslaharsa. Nan nan ake da ɗa ya dinga ganin ana rawar jiki da shi, ana jansa a cika an yadda shi mutum ne. Shi ake kira hanan, sannan mahabba. To sannan itina, kulawa da al'amuransa da tatabbu, ana bin matakai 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 na rayuwarsa tana la'akari. To in an samu wannan kuma aikinta ya zama tana yi, mahaifin shi ma yanayi, to kuma magana da baki wajen tattaunawa, in yi wani abun na gari sai ga ta murmushi, ta sakar masa fuska. In yi wani abun da ba daidai ba sai ga ta ɗora fuska. Wannan shi kansa saƙo ne. In an wuce nan wani abu in za an zo za a yi, sai ta ce za mu je da kai guri kaza, ko su wani za su guri kaza, saboda abu da kaza da ne kai na kirki za su je da kai, za ka yi kallo, har ma wataƙila za ga ruwa a hanya yana gudu a kogi. Ba abin da yaro yake so a tafi da shi wani gari ga ruwa, sai a yi wannan da shi. Sannan in yi wani abin da ba daidai ba, shi za a je guri kaza da kai aka shirya amma an fasa, in kana so a je da kai sai ka daina. To da irin wannan ake bi a hankali a hankali, ko ta ne masa addu'a. Amma kar ta tsine wa ɗa, kar ta sheganta shi, kar ta yi masa zagi irin mai maiƙon nan. Ko da za ta yi masa zagi sai ta ce ya ci ya ƙunshi, shi ke ce ka ci ka ƙunshi, ko ta ce gidanku, shi ke nan shi ne zagin mutan da, ko ta ce Allah ya shirye ka. Za ta je ta faɗa da ɗan ƙarfi, amma faɗa take masa, amma addu'a take masa. To wannan haka ake yi. Kuma lokacin da ta faɗa ya faɗa sai ta yi shiru ita, kar ta bari a ci gaba. Sai abin ya kwanta sai ta yi masa magana matsayin uwa da irin alherin da ake samu an bi uwa, gashi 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 gashi. Amma dai wannan hananin da muhabba su suke sa ɗan ibita. Sai an samar da wannan. A yanzu na san akwai waɗanda in suka haifi ɗa a yau, in ɗan ya dinga kuka o sai ta mare shi a yau. Da ni na san inda aka yi haka. So da ba ruwanta da shi, in suka zo yaye yaro ba ruwansu da shi, sai su ta dabka masa maganin asibiti wanda zai dinga bacci, wai ba za su hana idansu bacci saboda shi ba. Amma uwa ta gari hana idan ta bacci take saboda ɗanta, tana lura da me ya dame shi, tana bi daki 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 yadda zai rayu rayuwa ta hankali da nutsuwa, sannan zai samu cikakkiyar lafiya. Yanzu uwa nawa ce in tana shayarwa za ta ke abincin da take ci? Amma da duk iyayen haka suke, akwai abincin da mai jego ba ta ci, sasan in ya sha a nono zai dinga gudawa, sai ta kiyaye, tana son abin za ta ƙura saboda maslahar ɗan. To wannan shi ke jawo abu ya dinga tafiya. Haka ake so uwa ta yi. Akwai Allah ji kan Malam Aminu Kabara ke gaya mana wani mutumin sa a wata ƙasa maƙotanmu ne, mai kuɗin gaske ne, shine kusan shahararren mai kuɗi a ƙasar, ya aurar da ɗansa na fari, aka yi biki kowa ya sani. Sai da aka zo aka zauna a gidan aure, sai aka wayi gari matsala ta auku, mijin ba namiji ba ne, fallasa kuma ta taso. Sai masu ƙarerayen magani suka dinga zuwa, wani ce ina da magani, wannan yana da kaza. Sai wani zo ya ce shi maganinsa mai wahala ne, yana da wahala, ya dinga kwanga, ya dinga kamba magani yana taɓa. Sai uwa ta ce kai bawan Allah saurara, zan ƙare maka magana.
In wuyar maganinka uwa ake kwantarwa a yanka kamar ragon layya a tare jinin a yi magani na yadda ka yi. Sai shiru, taka uwa take. Akwai maƙociyarmu ta taɓa irin wannan. Makabartan nan ta mai geza ta jikin ta mai geza ta jikin wannan ta jikin abbatuwa ɗin nan. Aka samu wani mai tsatsiba ya ba ta magani, ita tana ciwon ido. Ya ce kwana 3 za ana sa maganin. Tsohuwa ce, amma sai ta je daga sallar magariba za ta je ta kwanta da ta kwana a makabarta tsakanin kabarbara, sai ana asalatu ta sa mata ƙwallon maganin ta da cikin gari. Matan nan kwana 3 tana zuwa. To iyaye da haka suke yi, suna kula da 'ya'yan sosai. Yanzu ku sun watsar da su. Uwa an waye gari da safe ta tafi aiki, ɗanta yana nan bai ci abinci bai ko ta bar shi haka. Shi sa za ku ga yanzu 'yan daba da mutanen rashin kirki suka yawa, saboda ba iyaye mata irin wanda aka sani na da, wanda suke rayuwa saboda 'ya'yansu, suke yin komai saboda 'ya'yansu, suke haƙura saboda 'ya'yansu. Ta tafiya ta bar su, sai wani lokacin za ta dawo, ko shi tunaninta baya kansu. Mata ne suke kama hanya, mace tafi ciko wani gari, ta tafi kasuwar ƙauye, mace ta kama hanya daga nan ta tafi har Algeria wai neman kuɗi, tafi Libya wanke-wanke, ta bar 'ya'yanta. Ta ina iyaye mata za su zama suna da wata kima irin wannan yanzu? Amma da iyaye mata ya suke? Yanzu da na shigo nan sai da na tambaya, na ce wancan kantin na Kureke ne? Aka ce, na ce na gidan Malam Hassan. Saboda mahaifiyata 'yan zage ce, zage su aka sani da sana'ar shinkafa. Da ta je unguwarmu a gidanmu shinkafar take, duk mun san yadda ake shinkafa, yadda ake zanzaɓar ta, yadda ake sa dunduniya a tabbatar ta dahu kuma ta bushe, a je a kai ta gidan daka, a sai rairayin shinkafa a gama, a zo a yi nan. In muka zo gidan Malam Hassan, in ba mu a can nan muke zuwa, akwai ɗan fara, akwai yarjiya, akwai wane ne, duk ma'aunai mun sani. An koya musu hatta jirgin sama wanda ake na sille, mahaifiyarmu ita take mana, sai ta koya mana yadda ake jirgin sama sille, motar sille, yadda ake yin kafar mota da sakaina, duk irin wani abu da ka sani da sai an koya uwa mace don 'ya'yanta kar su gani gurin kowa ta yi musu. Wannan shi kamata iya mata su koma su yi wannan abin, ba su je su yi abin da ba shi da amfani ba. Da wanda ta je ta yi a waje ba abin da za ta gina, ɗanta ake ginawa. Shi yasa nake gaya mata, in mace ta zauna ta gina ɗanta to ya fi mata komai. Duk abin da za ta je ta na albashi na ba abin da za ta yi. Lokacin da mahaifiyar mu ta rasu, fage sai da ta daina shigowa, ba ta inda za ka iya shiga fage saboda ɗan adam. In aiki ta je ta ko shugaban ƙasa ta ba za ta samu wannan ba in ba ta kai. Amma 'ya'ya ta tarbiyyanta shine ta samu wannan. So da haka ya kamata mata su mai da hankali a wannan, suna 'yan sa'adda, amma su mai da cewa 'ya'yan suke so su zama mutane. Assalamu alaikum.